Annabi ya ce duk wanda ya sallar dare ya karanta aya 100, za a rubuta shi minal qanitina. Aya 100 da sauƙi. Da ka karanta Fatiha, ka karanta suratul Naba'i, ka karanta Fatiha, ka karanta suratul Nazi'ati, ka kai aya 100, shikenan. Don haka za a rubuta ka cikin minal qanitina. Zai sauƙi, za a rubuta ka cikin masu yawan tsayuwa da daddare. Don haka qanitu, mai doguwar sallar dare, wanda annabi ya ce ke karanta aya 100, daga nan suke fara zuwa sama. Don haka kakka bari a bakka duk dare baka yi qiyamul laili ba, duk dare baka yi qiyamul laili ba. Tana da wahalar gaske in baka saba ba. Don haka ka maishe ta minti 20, minti 20 baka saba ba. Sauran minti 30 ayi sallah, ayi as-salatu, alfijir ya keto. Sai ka tashi sauran minti 30, kafin ka gama miƙewa, ka yi alwala, ka yi komai, minti 10. In ka kabbarta, minti 30, minti 20 sun ishe ka, ka karanta suratul Naba'i, ka karanta suratul Nazi'at, ka karanta wata sura mai gajeren magajerun ayoyi, ka karanta, ka gama. 20, 20, 20, ka daɗe kana minti 20 nan, ka ƙara 10, 10, 10, haka ake. Haka kai kana iya awa guda ka tsaya ka gama. Wata kai ta istighfari, wa bil ashari hum yastaghfiruna. To sai ka ji yinin ka ya zo da nishadi. Kuma me annabi sai ya ce? Ka biya wannan dare. Yanzu wannan dare an zo lahira baka da na sani ne. Duk yinin daren da ka tashi ka yi aya 100 kacal cikin dare, aya 100, ka ba iya amma ba, ba iya wannan Nazi'ati ba, ni ka iya qul huwallahu, kai ta karanto ta. In ka karanto, ka karanto, ka karanto, ka karanto, kai kafa 10, kai kafa 20, sai ka yi sujuda, ka taso, ka yi ruku'i, ka taso raka'a ta biyu, ka karanta, ka yi, ka sallame, shikenan. Sannan kuma in za ka yi shafa'i da wuturi, karanta sabbihisma rabbikal a'la, karanta qul ya ayyuha, karanta balai. To a nan wurin in ka haɗa da Fatiha ka samu aya 50 su ma ɗai. Don haka yanzu raka'o'in biyu aya 50 kake nema. To duk kai haka ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan daren ka gama da shi. An je lahira wannan daren ba a biyo ka komai ba. Kaga iyaka babban nasara kenan. Don haka zaka wayi gari sai ka ji kana cikin jin daɗi da nishaɗi. A lahira na aika wani abu yanzu. Yanzu a lahira zai yi ka je da yinin, ka je, ka je, ka je ka kawo naira guda ba ta shiga cikin akawun ɗinka ba. Baka sa asusu ba, baka zuba adashi ba, baka kai banki ba, kuma babu ko sisi aje, amma ka aika lahira, wanda ke shi ne babban gida. Don haka qiyamul layli tana da fa'ida sosai.